Ne. An gane? Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ce yaqulu Allah, Allah yana ce ana thalisu sharikaini, ni ne na uku masu tarayya guda biyu. Ma'ana masu tarayya su biyu abokan juna, Allah ya ce ni ne na ukun su. Malam ya kun ahaduhuma sahibahu, mutan ɗaya bai ha'inci ɗaya ba. Da ɗaya ya shigo da ha'inci jiki za a wa? Eh? Da ɗaya ya shigo da ha'inci kici Allah ya zara hannunsa. Yanzu ko abin da yake ta faruwa a Najeriya ba wannan matsalar ba ne, ha'inci ba ne? Eh? A harkan tsaro ha'inci ne. Eh? Yanzu ba ga bala'in da yake tunkaron ba, duk wanda aka san cewa yana amfanin al'umma, yana kawai kawo gyara ma al'umma, sai a sa sojoji ko wasu da sunan Boko Haram su hallaka shi. Yanzu sojoji nawa aka hallaka mana yan kwanakin nan? Wancan bai sunan shi kanar wane ne? Ali ko? Ali ne ko wane ne? Kaga soja ne mai kwazo domin ganin sun kawo zaman lafiya a Najeriya da jihar Borno. Aka je aka hada baki aka kashe shi. Aka zo akwai wani soja shi ma bana manta sunan shi, shi ma aka zo aka hada baki aka kashe shi. Yanzu ga wani kwanan nan shi ma an ce jajirtacce ne cikin sojoji wanda suke ƙoƙarin su ga sun samar da zaman lafiya jihar Borno da inda ake ta'addancin Boko Haram, shi ma gashi sun zo sun far masa sun kashe shi. To ya za a yi ta wannan kisan ba da ba ha'inci ba? Ha'inci ke haifar da haka. Koko ha'inci ke haifar da haka. In ba ha'inci me yasa za a yi haka? Ana ha'intar mutane cikin harkan kawo zaman lafiya a Najeriya. Sannan at the end of the time din kuma idan an zo soja ya mutu an kashe, Allah ya saka ma wannan zulum din da alheri. Wannan da aka kashe miliyan nawa ya ba ma iyalinsa? Miliyan 20. Kai inda ana haka a Najeriya a ce soja zai mutu, yanzu wancan da ya mutu na farkon kanar Ali ne ko wane ne? Labarin nake ji an ce iyalansa yanzu halin haulayen da suke ciki, babu wani taimako, babu wani waiwaye da gwamnati take yi akan ahalinsu. To ya za a ce za a kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar nan bayan mutum bai da tabbacin in ya ji ya ba da ransa za ku kula da ahalinsa? Ya za a mutum ya je wannan? Ya za a mutum ya saki jiki ya ce zai yaƙi dan ta'adda? Zai je kashe kanshi ne a banza wa fi, sannan ku zo kuna amfani da kuɗaɗe, kuna hawa manyan motoci, kuna siyan manyan gidaje, kun bar su su can wajen a kashe su ba ruwanku da ahalinsu. Ko kuwa haka ake yi fa? To wannan babban ha'inci ne wanda ya hana ƙasarwa ci gaba. Kuma in ba ya maganin wannan ha'incin da ha'inci da masu ha'inci ba, ba yadda za ƙasar ne zauna lafiya. Dole a yi maganin duk mutanen da suke kawo tarnaki. Batun maganan ko wata Boko Haram, Boko Haram tuntuni ya kare. Wannan kawai Boko Haram business ne shi ake a Najeriya, amma ba wani Boko Haram a Najeriya. Duk wanda kake tunanin 'yan ta'addan nan, 'yan gaggagagga 'yan ta'adda masu ta'addanci da gaske da sunan Boko Haram, tuntuna aka gama da su, tuntuna aka murƙushe su. Ba su da wani fawa. Fawan kawai sai dai munafukai masu ha'intan al'umma da ha'intan gwamnatin Najeriya. Allah ya shirya. To da haka wannan shine abin da yake fari. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa fihi aidan, ya faɗa ce awwalu man yarfa'u minan nasi, awwalu ma yarfa'u minan nasi ko al'amana. Farkon abin da za a fara zamewa a cikin mutane shine amana, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za a fara rasa amana cikin wa? Har ma hadisin a wani hadisi ke cewa sai an zo ana neman mai amana, ana tambayan ka da Allah waye zan samu mai amana a garin nan? Sai ka yi dogon nazari kai tunanin a garin nan tukuna waye mai amana, sai da kwatance-kwatance, kai kamar dai a can layin da akwai wani ɗan tsoho kamar yana da amana, shi ma kamar ne, ba ka da tabbaci. Jama'a ko kun fahimta? Muna ciki ko ba mu da ciki? Yanzu kai kankan tambaye kan ci da Allah yanzu lissafo min mai amana. To kila dai an ga wani yana dan zuwa yana dan wa'azi a ce to wata kila shi ma dai yana da amana. Eh, to amma ba malamai ba, ba ɗalibai ba, ba 'yan kasuwa ba, ba 'yan siyasa ba, ba matan aure ba, ba mazan aure ba, duka amana yayi wa yayi karanci. An watsa shi a kwandon shara. Annabi ce ita ce abin da za a fara daukewa a cikin mutane, kuma lalle an ɗauke ta. Zaka annabi ya ce a wancan hadisi ya ce za mai amana ne zaka ga yau yana da amana, amma ya kwanta bacci ya rasa amana, tashi shi daga bacci daga jiya, daga yau zuwa garin wayewa ya rasa amanar. Ko kun fahimta?